Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu sa kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Da wannan shine zuwanka na farko wannan shirin mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar sanarwa.
Ɗazun nan muna tare da malam, wani yake ba mu labari sarauniyar Ingila ta mutu. Allah ƙara nauyin ƙasa, Allah kuma ya yafe wa masu musulunci wanda suka mutu da musulunci da imani. Amma ka duba duk yadda suka shahara a duniya da fada da musulunci da yaƙi da addini, amma wai matsayinta bai isa ba sai da aka yi ƙoƙarin alika ta da Annabi. Ko gane ba, ita kanta bata isa ta zama wata mai matsayi da daraja ba. Da ta mutu sai da aka kirkiro aka ce ai an bincika ma tana da nasaba da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk da ƙarya ne kuma ba haka bane, kawai dai an yi ƙoƙari ne. Mu sai mu ce wa musulmi alhamdulillah, ashe Annabi yana daraja har ana ƙoƙarin alika wata kafira a tattare da shi dan ta samu wani matsayi. So duk da cewa sun yada ne ba wai dan haka din yake ba, to alhamdulillah wannan kaɗai ya isa sai ku yi imani ai, tunda kuna neman ku liƙa ta da Annabi. Da ta yi aiki da aikin Annabi da ta huta, da ta samu kwanciyar hankali. Tunda ko bata ba Annabi ba, to zancen ta ya ƙare. Allah Ubangiji ya taƙaita, Turanci ya ƙare, yau kuma ana ta Larabci kenan.
Shin kun san da cewa sarauniyar Ingila ta saci gwalagwalai da yawa a Afirka ta gina gidan gwal da shi? Kafin na shiga cikin labarin gidan gwal, mutane da yawa sun ce sarauniyar Ingila tana ɗaya daga cikin mutanen da suka talauta Afirka, wanda kafin Afirka ta farfaɗo daga wannan talaucin da sarauniyar Ingila ta sa wa Afirka sai an yi shekara 100 nan gaba. Kai har da mutanen da suke cewa sarauniyar Ingila tana ɗaya daga cikin mutanen da suka sa aka fara bleaching a ƙasashen Afirka. Dalili kuwa shine sanda Turawan mulkin mallaka suka zo. Dalili kuwa sun ce sanda Turawan mulkin mallaka suka shigo Afirka, a cikin baƙaƙen mutane idan kana da ɗan hasken fata kaɗan, to kai ba za a saka aikin rana da aikin wahala ba. Amma idan kai baƙi ne tilis, sai a tura ka aikin wahala da aikin rana. Wanda yasa tun daga lokacin mutane suke tunanin da cewa idan fuskarka tana haske kai ɗan hutu ne, kai hutu ya kamata kai. Hakan yasa mutanen lokacin suka fara bleaching, wanda har a yanzu ma mutanen mu idan aka kaɗan ya sai kaɗan sai a ce wani ka samu hutu. Abu na gaba kuma, continent ɗin Afirka ya fi kowane continent arzikin mineral resources a duniya baki ɗaya. Su gold ne, su azurfa, su copper, su menene, su arzikin man fetur da koma me. Wanda shi ne dalilin da ya sa sarauniyar Ingila ita da mukarrabanta suka shigo domin su saci rabansu kuma su talauta mutane. Wannan idan kun kula a bidiyon da suka wulaƙanta 'yan Afirka ne, kun ga waccan mace nan, statue ɗinta ne, a sa maka a sa ankwa a wuya, a ɗaure hannunka ta baya, sannan a sa ku a layi kuna tafiya kafa duk tsawon tafiya. Kamar da ku gani a hoton haka ake ɗaukan Turawa ana yawo da su a lokacin. Idan ka ce ba za ka ɗauke su ba, barzaku za ka tafi. A ce wancan tsohon labari ne, waɗanda suka sani sun sani, waɗanda ba sani ba kuma wannan ita ce Meghan Markle. Babanta Bature ne, babarta bakar mace ce, ko babarta ce bakar mace ma Allahu alam. Ta auri jikan Queen Elizabeth. A gidan aka dinga ce wannan baiwa Allah wai ana ce mata baka ce, kuna ganin ta dai Baturiya saka, amma ce masa aka wai baka saboda ta haɗa jini da baƙaƙen mutane, ba za a aure ta a gidan ba. Irin waɗannan dalilan da kuma dalilai da yawa da kuma wanda ma aka gan tana watsa wa 'ya'yan Afirka abinci a ƙasa suna ci kamar dabbobi, yasa mutane da yawa suke cewa Queen Elizabeth ba ta son baƙaƙen mutane. Mu koma kan magana gidan da ta gina da gwal. Wannan gidan da kuke gani shine gidan gwal ɗin da ta gina da gwal ɗin da sa ta Afirka. Kuma har ta mutu a shi take kwana, garan da take kwanciya a kai ma na gwal ne, wanda wasu mutanen ma cewa suka yi duk duniya babu garan da ya kai wannan gadon nata tsada. Yanzu ka kalli girman gidan na, a ce duk wannan abin da kake gani duka gwal ɗin gaskiya ne, kuma gwal ɗin da aka sato daga Afirka, ba nasu ba ne domin ba su da gwal a Ingila. To tunda ta mutu a damar da gwalagwalan da abubuwan da aka sata. Akwai ra'ayikan mutane da yawa. To menene ra'ayinku?